Fatiha salatul Fatih. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Babu babi kenan ma ja'a fil masi al khuffaini, abin da ya zo a cikin shafar hufi guda biyu. Wannan shine abin da Imam Malik ya ce. Qala Ubaydullah ibn Yahya, Ubaydullah dan Yahya ya ce haddathani Yahya an Malik, Yahya dan tamman ga Imami an ibn Shihab, daga Ibn Shihab dan hadisi, an Abbad Ibn Ziyad, daga Abbad dan Ziyad, min waladil Mughira ibn Shu'bata, wanda shi ɗa ne na Mugira dan Shu'ba. To wannan ga wata kilin bayanin wannan hadisin ba zai yi wannan a satin, sai ma shekara, sai ma bayan sallah. Yawa watakila yau sharhin babi kawai zani. Ya amma wannan kauli na Imam Malik, malaman ruwaya duk sun ce wahami Imam Malik ya nan cewa Abbad bin Ziyad min waladil Mugira bin Shu'ba, dan Mugira dan Shu'ba. To Mugira dan Shu'ba dama yanzu muka haɗa hadisin sa cikin wada gaba ɗaya, sai yanzu aka fara faɗarsa, kuma shi kenan ba za a ƙara faɗarsa ba. Kuma ba shi da ɗa mai suna Abbadu bin Ziyad. Yawwa, shi Ziyadu a wato Abbadu bin Ziyad bin Abihi ne, dan Abi Sufyan din. An abihi, daga babansa, anil Mugira. To a nan wajen sun shi ma ya ƙara wahamin, sai ce an abihi. Eh, wato kaga sai ƙara zancen kenan cewa Abbadu dan Ziyadu wanda dan Mugira dan Shuba ne ya rawaita daga babansa Mugira dan Shuba kenan. To shi wannan shi ya ƙara, amma a sauran ruwayoyi duk babu wannan. Ana Mugira bin Shuba, daga Mugira dan Shuba, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dhahaba li hajatihi, ya tafi dan biyan buƙatar sa fi gazuwar Tabuka, a yaƙin Tabuka. Fa qala Mugira, Mugira sai ce fa dhahabtu ma'ahu bima'in, sai na tafi tare da shi da ruwa. Fa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo, fasa kabtu alaihi ma'a, sai na kwaranya masa ruwa. Faga sala wajahu, manzo Allah ya wanke fuskarsa. Summa dhahaba yukhriju yadayhi, sai manzo Allah ya tafi zai cire hannunsa, zai fitar da hannunsa minkum mai jubbati, daga hannun riga na jubbarsa. Falam yastati, sai manzo Allah bai iya ciro hannun nasa ba, min dhiqi kummayil jubba, saboda kuncin hannun ita wannan jubba ta sa, ita wannan alkyabba. Fa akhrajahuma min tatil jubba, sai manzo Allah ya fitar da hannunsa ta ƙarƙashin wannan alkyabba. Faga sala yadaihi, ya wanke hannayensa, wa masaha bi ra'sihi, ya shafi kansa, wa masaha al khuffaini, ya shafi hufi guda biyu. Fa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, wa Abdurrahman bin Auf, alhali Abdurrahman alhali kenan ko alhali Abdurrahman dan Auf ya ummuhum, yana musulmanci. Wa qad salla bihim rak'atan, yayi sallah raka'a ɗaya tare da su. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rak'ata, to sai manzo Allah ya sallaci wannan raka'a allati baqiyat alaihim, wacce tai saura gare su. Fa fazi annasu, sai mutane suka firgita. Manzon Allah ya zo a baya har yayi ya bi limamin. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzon Allah ya rama ko yawa, ba falamma atamma Rasulullahi ba, ina fatan gani, falamma qada, yayin da manzon Allah ya rama, ashe rama ake yi. Yawa, kala, sai manzon Allah ya ce ahsantu, kun kyauta. To alhamdulillah, wannan babi ne mai girma ƙwarai da gaske a cewar shafa akan hufi guda biyu. Shafa akan hufi guda biyu yana daga cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sahabban manzon Allah suka haɗu a kansa. Kuma saɓani bai tabbata ba akan, wato bai haɗu ba, mana kalmar mutane, kalmar sahabbai sun haɗu na cewa a wato rukhsa ne, rangwame aka yi ma a wajen wanke kafa, yanzu ka shafe ta kawai idan akwai hobi tare da kai. To aka ce me yasa Maliku ya kawo wannan babi a wannan guri ne?
Sai aka ce munasabar kawo wannan babi, bayan Imam Maliku ya kawo bayani akan alwala, bayan ya cike babin alwala, sai kuma ya kawo wani abu wanda shine babun almashi bir ra's wal uznaini, shine babun da makaranta satin da ya wuce. To wannan babi da ya kashi, ai kun ga a can baya mun yi magana akan wato akwai magana shafa akan rawani, haka ne? Yawwa, kuma akwai malaman da suka taba kansa irin su Ahmad ibn Hanbal, da mun yi magana akan radun da malamai suka musu asasin da ya wuce. To amma me yasa ma Imam Malik ya gabatar da wancan babi akan wannan babi? Sai aka ce ai abin a zahiri yake, idan aka zo yin aula sai an fara shafar kai, sannan za a zo wanke kafa, ko wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. To saboda tartibin nan sai Malik ya fara kawo wancan, sannan ya kawo wannan. Sai aka ce to ai can akwai saɓani, ko ba haka ba? Wannan ku babu saɓani, ba wanda ya saɓani akan shafar wufi inda ba al hawa'i ba. Yawwa, amma wancan ku akwai saɓani. Sai aka ce to ai wannan badali ne na kullu, wancan kuwa badalul ba'd ne. Yawwa, misali in ka shafi kai, ka shafi kai tare da wani, ka hada da wani abu, sai kuma ka hada da rawanin, shine magana da ake yi. Kaga ashe badalin ba na duba ne baki ɗaya. To badali kun ya zamanto na ba'd ne, to wannan ya fi gabatu, an fi takadimin sa akan badalul kulli. Shi sai ya kawo shafar safa a ƙarshe. Wannan shine abin da su usuliyun suka faɗa dangane da abin da ya sa Imam Malik ya jera wayannan babobi guda biyu a ciki. To shi shafar hufi, an rawaito ɗaya daga cikin manyan malamai, Ibn al-Munzir, ya rawaito daga Ibn Mubarak cewa babu saɓani cikin sahabban manzon Allah a game da shafar hufi. Domin duk wanda aka rawaito ya inkarin shafar hufi irin sa Abdullahi dan Umar, irin Sayyidina Umar, to kuma an rawaito ya tabbatar da shi. Saboda haka shi sa Imamu Ibn Abdul Barr yake cewa ni ban san wani wanda ya inkarin hufi ba in banda Imam Maliku, a cikin wata ruwaya wadda mabiya Imam Maliku ma sun inkarin ta. An gane ko? Amma fa ruwaya akwai ta, tana nan a cikin Utubiyya, Mudawwana Utubiyya. Imam Maliku yayi inkarin shafa akan hufi cewa ba za a yi ba, ba za a yi ba fil hadari wala ba za a yi ba fil safari. Eh mana. To sai ka to ya Maliku, in an ce can ya tabbata ya faɗa, to kuma nan gashi littafin sanan wadda yanzu mun karanta, Malikun ne ibabi ya ce babun ma ja fil masi ala khuffayn. Kaga tabbatar da shi kenan. Ma'ana irin yadda ya faru a zamanin sahabban da suka inkarin irin sa Abdullahi dan Umar, to su ma sun tabbatar da shi, shi ma Imam Malikun sai ya haka. To wannan shine taujihi na farko na malamai da suka faɗa akan magana Imam Malik. Wasu suka ce a abin da ake nufi da inkarin da Imam Malik yayi, yana inkari ne akan wato shi a matafiyarsa yin wanke kafa ya fi shafa hufi. An gane ko? Yawwa. Wasu malaman suka ce a ba haka ba ne. Abin da Imam Malik yake faɗa shine a wato shi wanke kafa shine asali. Ina fatan gane. Shi ku shafa hufi ruksa ne. To gwara mutum ya riko da azima fiye da ya riko da ruksa. Ayan gane ko? Yawwa, saboda haka wannan shine abin da malamai suka taujihi na shi maganar Imam Malik, Allah ya kare da gare shi. To amma dai Ibn Abdul Barr, Ibn Hajar Asqalani cikin Fathul Bari ya ce an ƙirga sahabban da suka rawaito shafa akan hufi sun kai mutum 80 daga sahabban manzon Allah. Shi gwada ma Hassan al-Basri ya ce haddasani 70 min ashabi Rasulullahi. Mutum 70 daga sahabban manzon Allah sun gaya min maganar shafa akan hufi. Saboda shafa akan hufi a hadisi ne mutawatiri. Shi ko mutawatirin abu idan kai inkarin sa kamar kai inkarin ayoyin Qur'ani ne. Saboda haka shafa akan hufi tabbatacce ne. Illa kawai akwai abin da muka sani na cewar a shi shafa akan hufi shine ya zo. Kuma tunda an ce ruksa ne, za mu karanta yanzu a gurguje a cikin Alfiqul Maliki wa Adillatu, sai a man haƙuri. Ba a fara ba amma kuma Allah ba da haƙuri. Eh, na'am? Eh, ai sai a haƙuri. Na'am? To, ana ji ko? Shafa akan wufi. A kamar yadda aka faɗa badali ne na wanke kafa. Kuma dalilin ta ya zo a Qur'ani, ya zo a sunnan manzo Allah, ya zo a ijma'in malamai. Ana ji ko? Yawwa, na farko dai Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, sai ce me? Na'am. Yawwa, wa arjulikum. Ga malamin warshe ne ya faɗa. Eh, wa arjulikum. Ko? Yawwa, to wannan shine. To ita wannan wa arjulikum. An gane? Ita ma kira'a ce tabbatacciya. Yawa, ba wai wa arjulakum din shi kadai ba ne ba. Wanda za mu ga galibi muna karanta ta faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq wa amsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Ko wannan shine mashhuriyar ruwaya ta Warshu. Amma akwai ruwaya ta wa arjulikum tabbatacciya ce ita ma. A wannan shugaban malaman tafsiri ya tabbatar da ita. Wa kenan? Dabari ko? Yawwa, Dabari mai rasuwa 310. To yana faɗa ko in ce ita waccan ruwaya Ibn Arabi al-Maliki a cikin al-Masalik ya ce ai faɗin Allah wa wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ita ma tabbas ce ma'anarta, tunda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, ashe wa arjulikum shafa akan hufi ne. Ina fatan gani. Yawwa, duk da cewa wasu da suka ce wa arjulikum wai sun ai mun yi bayani ma ko da muka zo farlan aure a cikin Muwadda mun yi bayani mana cewa ai Laraba suna yin wato jarra da mujawara, ko ba haka ba? Haza juhuru dabbin kharibin, haza juhuru dabbin kharibin, fasarsa wannan ramin damo ne, kharibin rusashe. Yanzu rusashen nan sifar waye? Sifar damo ce ko sifar rami? Ba zai yi a samu damo rusashe ba? Ba zai yi ba? Ba zai yi. To tunda sifa ce ta rami, in ga ce rushewa sai rami ba damo ba, to ai da kamata tunda aka ce haza juhuru rafa aka yi masa ko? Yawwa, akan labari shine na haza. To tunda an faɗa haka, to ya kamata ya zama kharibun a ƙarshe. To amma sai aka ce kharibin saboda me? Saboda mujawara, makotaka ce. Shi ma wannan wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum mujawara ce, saboda ya kusanci ru'usi, shi yasa za su arjuli. To shine abin da malamai suka faɗa. To wannan kuma suka ce a wannan abin wasu suka ce a wannan abin da ake nufi shafofi ake nufi. An gane ko? Dalilin da ya tabbatar da cewa ba shafar kafa ake nufi ba, irin yadda wasu ƴan shi'a suka tafi a kansa. An gane? Dalilin da sai ya zama to ba haka ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisi ingantacce, Annabi ya zo wucewa sai ga wasu mutane suna alwala, ruwan dan kaɗan ne, sai ya zama to su goga nan su shafa, su goga nan, sai Annabi ya ce ku wanke ta da kyau, domin wailul lil aqabi minan nar. Inda shafar kafa ya halatta, da Annabi ya ce kawo kwantar da hankalinku, kuma shafa ya isa. Ayan gane ko? To saboda haka ba haka kai ba. To har ila yau kafin mu shiga cikin karatun can, babi da ya ce masu al-hufaini ko wai shi ma akwai wata nukuta guda biyu. Nukuta farko da aka ce masu almasu ala, ba ce masul hufaini ba, shafar hufi guda biyu, a masu alal hufaini, dan a nuna maka cewa mafi girma a gurin shafa a cikin hufi shine sama. Shi za hadisin Sayyidina Ali tabbatar da haka, ya ce law kana ad-dinu bir ra'ayi, da a ce addini da ra'ayi ake ko da tunani ko da hankali. Ina masu tunanin gwada abu da hankalinsu? Sayyidina Ali ne da kansa yake faɗa, ya ce law kana ad-dinu bir ra'ayi, da a ce addini ra'ayi ne ko tunani ne ko hankali ne, to la kana asfal hubbi aw asfal hubbi aw la bil masjid, da kasan hufi shi yafi cancanta a shafa. Yace amma ni na ga manzon Allah Sayyidina Ali yana shafa sama bai shafa kasa ba. Ashe sama ake shafa ba kasa ba. An gane ko? Sama shine wajibi, kasa kuma sunna ne. Tunda manzo Allah ya shafa sama, ya shafa kasa. Amma dai wanda ya fi ƙarfi, wanda idan kai haka ba za a ci sallaka ta ɓaci ba, shine shafar sama. Shi za Imam Malik ya ce masu alal, an gane ko? Bai ce masul hufaini ba. To me yasa bai ce almasu alal hufi ba? Sai ce hufaini. Shi ma akwai ta nukuta. Aka ce abin da yasa ya haka, saboda ai ita shi hufi ka'idarsa sai ka sa guda biyu sannan zaka shafa. Yawwa, za mu ji sharaɗinta yanzu. An gane ko? Sai ka sa guda biyu zaka shafa. Ba zai yi ka sa ɗaya ka shafa sannan ka sake sa ɗayan ka shafa ba. Yawwa, shafa shafa kai kawai. Yau ba hufi ka shafa ba. Ayan gane ko? Yawwa, to wannan kenan. To.
Wannan hadisi na Mugira dan Shuba, Allah ya kare da gare shi, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah masu girma masu daraja, wanda ya je bai atir Ridwan, wanda shine ya tsaya akan manzon Allah da takobinsa yana kare annabi. Amma yau a zamanin nan shi ma ya shiga cikin sahun wanda ake zagewa. Mugira dan Shuba sahabban manzon Allah mai girma mai daraja. To, a wannan hadisin da muka karanta yanzu na cewa annabi ya tafi zuwa buƙatar sa an yi ha zuwa masa ruwa, to wannan shine hadisin Mugira akan shafar wofi. Kuma hadisi ne mutawatir kamar yadda aka faɗa yanzu, domin Kattani ya kawo shi a cikin littafin sa a wato Nazmul Mutanathir min al-Hadith al-Mutawatir, cewa hadisi ne mutawatir. Kuma dama Suyudi da ya tashi buga misalin hadisi mutawatiri sai ce mi khamsun wa sab'una rawaw man kadhaba wa minhum al-ashratu thumma intasaba laha hadith ar-raf'i lil yadaini wal hawdi wal mashi ala al-khuffaini. Sai ya buga mana hadisin tafki mutawatiri ne, hadisin masu al-khuffaini mutawatiri ne, hadisin rafa'ul yadaini mutawatiri ne. To sai dai shi shafa hufi, shafa akan hufi yana da wasu sharuɗa wanda ba zai yi ba sai sun cika sana shafa. Ba gano abin da kyau. Shi za ce gwara mu shimfiɗa, in Allah ya kai mu mun dawo hutu sai mu ci gaba da a karatun mu na hadisi. An gane ko? Amma ai shimfiɗa a san meye huffan tukunna, akan meye ake shafa, ya sharuɗin sa yake. Ba wai kawai mutum ya zo abu da ka ba. Ina fatan gane. Eh, kwanan nan nake gaya mana mun yi wani taro da Pakistan, shugaban Izala na Kano ko yake buga wani misali, misalin nan mai babban mamaki jama'a. Eh, ice wani mutum ne suka yi magana da shi, ana ji ko? Yace masa ga hadisin manzon Allah, Annabi sallallahu ya ce kaza, sai ce a nuna masa hadisin. Sai ce kai haƙuri, ni ne jagoranka, idan mun je lahira ka kama ni idan wannan hadisin bai tabbata ba. Sai ce a shi sai an nuna masa hadisin ya gani da idansa. Irin mutanen da ba na yanzu ba, kawai mutanen da na bakin hanya. Ya Pakistan yayi? Sai ce to ina zuwa. Sai shiga gida, sai zai ɗauko Alfiyatu Ibn Malik. Kowa san ta ko? Ba muna kan ba zauri? Sai zai ɗauko ta. Yana zuwa sai to zo karanta gashi. Qala Muhammadun huwa ibn Maliki Ahmadu Rabbillah khairu Maliki. Sai ce to Allahu akbar, na yadda. Alfiya ta koma hadisin Annabi jama'a. Dala wannan bankaranci. Eh? Wannan bankaranci ne wannan. Kuma fa irin wayannan ba su ne masu dagiyar nan, su ba su yadda sai an ga masa nassi. To wani irin nassi za a gaya ma? Ai kai aikin kawai ce ma kaza da kyau kaza ba kyau. Shikenan. Eh, in kana buƙatar ka zama wannan, koma makaranta ka dinga lazumta ta. Ko ba haka ba? To Allah ya sa mu dace. To ga sharɗanta. A Halilu, wato a cikin Mursal Halil ya kawo su cewa bi sharɗi jildin dahirin khuriza wasatar mahallin fardi wa amkana tatabu'ul mashi bihi bi daharati ma'in kamulat bila tarafuhin wa isyani. Wayannan su ne sharuɗa guda 10. Amma za mu ji Bashar gashi ya kasa waƙe, ya ce bi shart jildin dahirin qad huriza yutabi'ul mashi li ka'bin harza bi kamil daharatil ma'iyati bila tarafuhin wala ma'asiyati. Abu na farko, ana ji ko? Idan mutum zai sa hufi, idan mutum hufin nan jildin fata ce. Kaga karan farko fa rushe masu safa. Ko ba gane ba? A karan farko an rushe masu safa. Sharadin farko ga hufi shine ya zama fata ce. Sannan fatan nan ɗahirin tsatsarka. Sannan khuriza an mata wato an jeme ta. Wasa tara mahallin farji zaman to ya sitirce mahallin shafar. An gane ko? Sannan wa'am kana tatabu'ul mashi bihi, zai yi kai tafiya da shi. Ba abin da ka sa takalmi da ka sa hufi kusan duk ɗaya ne. An fahimta ko? Amma yanzu dan Allah zaka yi sa safa daga shawarci ka zo min nan ka zo nan. Eh? Zai yi? To ya kamata mu gane. Sannan wannan an kare kenan. Sannan bi da harci ma'in da tsarkin ruwa. Tsarkin kaka ce na yi tsarkin taimama. A sai tsarkin ruwa tukunna a wala. Kamulat ta cika. Ma'ana ya kenan wannan ake nufi. Idan za ka yi amfani da hufi dan uwa. Ana ji ko? Sai ka zo ka yi aula cif ta cika. Kana gama aula irin yadda kowa yake yi, ka wanke kafa, ka yi komai, sai ka ɗauko hufi sai ka sassa. In ka sa, to shikenan yanzu sai ka je ka ci gaba da al'amuranka. Aula ka ta kare, za ka sake aula, sai ka zo ka yi aula, in ka zo wajen kafa sai ka shafa. Jama'a an gane yanzu? Ba wai kawai yanzu kan sa hufi yanzu na ga dama, kawai yanzu kama aula kuma zan zo shafa ba, hauka kai. Ai an gane ko? Yawwa, to wannan shine da ake yi. To a nan wajen za mu ga a maganar hufi da aka yi ba a shafa sai akan abin da yake hufi.
Domin dai huffi abin ambato lafazin larabci ne, su kuma Laraba ba san wani huffi ba in ba na fata ba. An gane? Ya farani ɗaya daga cikin manyan malaman Arabiya ya ce alhuffu huwa kullu satirin min jildin mahruzin. Shi in an ce huffi shine duk abin da yake sitirce jiki daga fata mahruzin wanda aka dukance shi, ya kunu alar rijili wanda yake akan kafa, yumkinu mutaba'atul mashi alaihi, zai yi a tafiya akan sa. To wannan shine wanda rangwame ya zama yara tayi da shi. Sai dai a yau idan mun kalli abin da ke faruwa a zamaninmu, irin masu da'awar cewa su ne sunna suke yi, amma abin mamaki sai su canja abin da annabi ya sunnanta na daga shafa kan hufi su musanya shi daga shafa zuwa safa. Ayan gane ko? Yawwa, safar da kana zuba mata ruwa, kai fata ka sai ta san an zuba. Shi ko hufi sai dai ka ji danshi. Amma ba yadda za a yi in ka sa hufi ka zuba ruwa, ruwan ya taba kafa ka ba zai yi ba. A gano wannan abin da kyau. Sannan kuma ba zai yiwu ka tafiya da safa ba sai tare da takalmi. An gane? To amma bari mu ji, ai ba da gaskiya abin su ba. Suka kafa hujja suka ce ai akwai hadisi. Muka ce wani hadisi ne? Suka ce hadisin Saubanu, Allah ya yarda da shi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wani yaki, sariya, wani yaki wanda manzo Allah bai je ba kenan. To sai sanye dan same su a can. Yayin da suka dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka masa kama ƙarar sanyi. Sai ya musu umarni su yi shafa akan al-asaib wa tasakhin. Sai suka ce al-asaib rawani, at-tasakhin sai suka ce safa. An gane ko? To shi hadisin nan tukunna kafin ma a zo fassara, hadisi ne wanda yake mutakallamun fihi, an yi maganganu a kansa. An gane ko? Yawwa, sannan daga cikin maganganun da aka yi a kansa, ana ji ko? Ahmad ya rawaito shi, Abu Dawud da Hakim, isnadin sa munqadi ne. Baihaqi, in ji wannan magana Ibn Hajar ne ke wannan magana, yake cewa isnadin sa munqadi ne, Baihaqi ya rawana shi. Bukhari ya ce la hadisul la yasihu, bai inganta ba. Hakim ya rawaito ya ce sahihun ala shart Muslim, amma Zahabi yana gurin, ai Zahabi yana ji, an gane ko? Yawa, sai mata akubi, ka san shi Zahabi dari dan kan na takwas ne ko? Yawa, shi kuma wancan dan kai na biyar ne, kaga ba tare suke ba kenan. To amma yayi mata akubi, ana ji ko? Yace fa akhda, yayi kuskure shi Hakim. Fa inna shaykhaini mahtajja wato bira'ifin, su ce ai akwai wanda ya faɗa, wato shi Bukhari sun ba su yi ihtijaji su ba. Wala thawrun min shart Muslim, thawrun ma baya daga cikin shartin Muslim, amma ce yana cikin mazajen wato ala shart Muslim ko? To wannan magana kenan. To bara mu ji a li'anna tasakhin, domin at-tasahin da aka faɗa nan hiya al-khifafu, su ne huffi. An gane? Kama qalahu ghayru wahidin min ahli lisani, wannan ɗaya ba ɗaya ba daga malaman harshe sun faɗi wannan. Ina misali ga Khalil al-Farahidi, malamin Arabiya ko, yana cewa at-tasakhinu al-khifaf, al-wahidu tiskhan. Kaga ashe yamsahu al-asaib wat tasakhin, ashe ba su da hujja masu magana safa. Wannan magana ta me? Ta huffi ce. An gane ko? Haka Farahidi ya faɗa a cikin littafinsa Kitabul Ain. An gane ko? Haka nan Azhari ya faɗa a cikin Tahzibul Luga, haka nan Jauhari ya faɗa a cikin As-Sihah, haka nan Zamakhshari ya faɗa a cikin Asasul Balaga da sauran malaman Arabiya. To wannan hadisin nasu ya rushe yanzu ko? To sai ƙara kafa hujja da wani hadisi ya ila yau, wanda hadisin bari ku ji shi. Mafi yawa malamai sun yi magana akan hadisin, kuma kusan shine mafi dogaran su. Wanne ne hadisin nan? Shine abin da Ahmad dan Hanbali ya rawaito, qala hadathana Waki'un, qala hadathana Sufyan an Abi Qais an Huzayl ibn Shurahbil an al-Mughira ibn Shu'bata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a wa masaha ala al-jawrabayn wan na'alayn. An gane ko? Manzo Allah sallallahu yayi alwala, wato da hadisin aka ya rawaito Mugira ne da muke magana akan sa. Duk hadisi ne jama'a, hadisi ɗaya ne na Mugiran nan, za mu zo kuma yi magana mai yanzu. An ce annabi ya alwala sai ya shafo jaurabi ya kuma shafi na alain. To wannan hadisi a Tirmidhi ya kawo shi bayan Ahmad dan Hanbali. Tirmidhi ya kawo shi wa qala hadha hadithun hasanun sahihun. Hadisun hasanun Sace to kaga mun kama ka. Ko kuwa? Eh, ko ba ka ga hadisi ya inganta. Wato shi a nan ma bayan ma jawrabin har takalmi ba. A sa takalmi a sallah da shi ba wata magana. Kuma hadisin hasanun sayyo. To, bara mu ji. Amma wa ta'aqabahu an-Nawawi. Nawawi yayi ta'aqqubin Imam Tirmidhi a cikin Majmu' Sharh Muhazzab. Wannan juz'i 36. A juz'i na go 1 shafi 500 ya ce wa qad dha'afahu al-Baihaqi. Baihaqi ya rawaita wannan hadisi. Wannan qala tadhifahu an Sufyan as-Sauri, ya ce ba ma Baihaqi ba, ga wayanda suka rawana shi daga cikin mutaqaddimina. Na farko Sufyan as-Sauri. Ana ji ko? Wa Abdurrahman ibn Mahdi, ɗalibin Imam Malik, malamin Ahmad dan Hanbali, wa Ahmad bin Hanbali, wa Ali ibn Madini, wa Yahya bin Ma'in, wa Muslim bin Hajjaj, wa ha'ula'i hum a'lamu a'immatul hadis. Sai ce wa in kana Tirmidhi qala hadha qala hadithun hasan. Yace kai ko da Tirmidhi kaga a nan wajen za mu dinga ganewa fa. A buge-bugen zamani da buge-bugen da ake sabuntawa akwai ƙare-ƙare, akwai rage-rage. Amma madaba da muka duba yanzu ta Tirmidhi ya ce haza hadisun hasanun sahihun ko? Amma yanzu ga Nawawi ne masa raddi, yana cewa ko Tirmidhi ya ce hadisun hasanun, ashe a nusar da Nawawi ya duba abin da ya gani hadisun hasanun babu sahihun. Ina fatan gani. To sai ce fa haula inji Nawawi, ai wayannan da muka jero muqaddamuna alai su ne ababan gabatarwa akan Tirmidhi. An gane ko? Bal kullu wahidin min haula, ya ce kai kowanne ɗaya daga wayannan lawin farada da a ce za a ware shi a ware Tirmidhi, to qaddima ala Tirmidhi, sai an gabatar da shi akan Tirmidhi bittifaqi ahli al-ma'rifa, da haduwar ma'abota sani. Bal shaddada Zahabi al-inkara ala Tirmidhi, ya ce ai Zahabi ma yayi inkari mai tsanani akan Tirmidhi na wannan hadisin a cikin abin da a Sheikh Amir ya rawaito a cikin littafinsa. To daga cikin wayanda suka rauna hadisin daga cikin mutaqaddimina wanda Nawawi faɗi su ba, akwai Ibn Ma'in, akwai Imam al-Bukhari, akwai Imam an-Nasa'i, akwai Abu Dawuda, akwai Daraqutni da wasu wayannan. Kuma duk wayannan sun dogara bisa ita wannan ruwaya ta saba wa ruwayoyin da yawa daga ɗaliban Mugira dan Shu'ba. An gane ko? Ruwaya ce guda ɗaya, amma wayanda suka rawaito daga Mugira dan Shu'ba sun rawaito ba haka ba. Saboda shi sa ba a yarda da wannan ruwayar ba. Qala Daraqutni, Daraqutni ya faɗa a cikin Ilal nasa, juz'i na 7, shafi na 112. Yace lam yarwihi gairu Abi Qaisin, ba wanda ya rawaito wannan hadisi in ba Abi Qaisin ba. Wa huwa mimma yughmazu alaihi bihi, yana daga abin da za a aibata shi da shi. An fahimta? La'anna al-mahfuza an al-Mugira, domin abin da aka rawaito daga Mugira shine al-masih al-khuffaini, shafa akan wafi, ba akan jawrabaini ba, ba akan nalil ba. Ayan gane ko? Saboda aka fa kan bi shuzuz riwayatul jawrabaini, sai aka yi hukunci da cewa wannan riwayat jawrabaini shuzuzi ne kawai. Wa qala Nasa'i fil Kubra, Nasa'i fara cikin Kubra ya ce a lamba ta 129, ya ce ma na alamu ahadan taba Aba Qaisin ala hadhihi riwaya, ba mu san ɗaya da ya bi Abu Qaisin a cikin wannan riwaya ba. Wa sahihu al Mugira anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam masa alal khuffaini, abin da ya inganta daga manzala ai daga Mugira shine manzala ya shafa kan hufi guda biyu. Fa kama bi khada'i riwayatul jawrabaini, sai aka hukunci da wato kuskuren wannan riwayat jawrabi guda biyu. Summa mimma yadullu ala shuzuz riwayatin alaini, abin da ke tabbatarwa a bisa shuzuzi na ruwaya wayannan takalma guda biyu da jawrabi, ma qala wa Hafiz bi Talhis, sai ce lil hadisi turuqun kasira, ya ce wannan hadisi yana da hanyoyi masu yawa al Mugira daga Mugira. Zakara al Bazzaru annahu ruwiya anhu min nahwi 60 dariqa. Bazzaru ya ce an rawaito wannan hadisi daga Mugira ta hanyoyi guda 60. An gane ko? To a hanyoyi guda 60 ɗin nan mun dan yi a bincike, mun dan samu akalla wajen rabi. An gane ko? To ga su a gurguje. Daga wayanda suka rawaito daga Mugira. An gane ko? Akwai Abu Idris al-Khawlani. Wannan ba mun ce Abu Qaisin ba ne ba? Shi aka samu wannan matsala gurin sa Abu Qaisin ɗalibin Mugira. Shi ya zo da wannan lafazin. Amma wayanda suka rawaito daga Mugira wanda ba wannan lafazin ga su za mu jero su. Akwai Abu Idris al-Khawlani, abin da Dabarani ya rawaito a cikin Al-Kabir a lamba ta 1085. Sai Aswad dan Hilal a cikin abin da Muslim ya rawaito a lamba ta 76. Da Abu Umamata a cikin abin da Ahmad dan Hanbali ya rawaito a musnadinsa 18225. Sai Bishr bin Quhaif shi ma ya rawaito daga Mugira a cikin abin da Dabarani ya rawaito a cikin Kabir 984 da kuma 985. Sai Bakaru dan Abdullahi al-Muzani shi ma Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa hadisin 81.
Sai Tayalisi a cikin musnadinsa 726. Sai Jubairu bin Habbata Saqafi, shi ma Tabarani ya rawaito a cikin Kabir 1050. Sai kuma Hassan al-Basri shi ma ya rawaito daga Mugira. Ana ji ko? A cikin abin da Tabarani ya rawaito a cikin Kabir 1051. Sai Hamza dan Mugira a cikin abin da Muslim ya rawaito a cikin 749. Sai Zurarata dan Aufa a cikin abin da Abu Dawud ya rawaito a cikin Sunan a lamba ta 152. Sai Ibn Shihab az-Zuhri shi ma ya rawaito a wato a cikin abin da Abdurrazzaq San'ani ya rawaito a cikin Musannaf 747. Sai Ziyad bin Illaqa cikin abin da Tirmidhi ya rawaito a cikin Al-Kabir lamba ta 59. Sai Abu Sa'ib Maula Hisham bin Zuhra cikin abin da Ahmad dan Hanbali ya rawaito a cikin Musnad nasa. Sai Salim bin Abdul Ja'd a cikin abin da Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin Musannaf 1856. Sai Sa'adu bin Ubaida. Duk wayannan fa da nake faɗa jama'a sun rawaito daga Mugira ne kai tsaye. An gane ko? Yawwa, wannan Tabarani ya rawaito a cikin Kabir 997. Sai Abu Sufyana Talhat bin Nafi'in a cikin abin da Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin Musannaf 1856. Sai Abu Salama ya rawaito daga a Mugira cikin abin da Ahmad dan Hanbali a cikin Musnad 1871. Sai Abu Duha Muslim bin Subayhin shi ma ya rawaito daga Mugira a cikin abin da Abdurrazzaq ya rawaito a cikin Musnad 750. Sai Amir bin Shurahil Shu'abi a cikin abin da Muslim ya rawaito a hadisi na 80. Sai Abbas dan Ziyad a cikin abin da Maliku ya rawaito a cikin Muwatta, shine hadisin da makaranta yanzu. An gane ko? Yawwa, hadisi na 99. Sai Abdurrahman bin Abi Nu'um a cikin abin da Abi Dawud ya rawaito a cikin Sunan 156. Sai Urwatu dan Mugira dan Shu'ba a cikin abin da Muslim ya rawaito 75. Sai Urwa bin Zubair, Tirmidhi ya rawaito a cikin Sunan 98. Sai Ali bin Rabi'a Al-Walibi shi ma Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin Musannaf. Sai Amr dan Wahab Saqafi a cikin abin da Shafi ya rawaito a cikin Musnadinsa. Sai Fudalatu bin Umair a cikin abin da Tabarani ya rawaito a cikin Kabir. Sai Qubaysatu dan wato Shubruma a cikin abin da Ahmad dan Hanbali ya rawaito a cikin Musnad 18170. Sai Qatada dan Da'ama a cikin abin da Abdurrazzaq ya rawaito a cikin Musannaf 740. Sai Muhammad dan Sirina a cikin abin da Ahmad dan Hanbali ya rawaito a cikin Musnad 18193. Sai Huzayl bin Shurabil a cikin abin da Tabarani ya rawaito a cikin Kabir a 995. Sai Masruqul Ajdai shi ma ya rawaito daga Mugira a cikin Muslim 777. Sai Abu Wa'il Abdu dan Humayd ya rawaito ruwaya Abu Wa'il daga Mugira a cikin Musnad nasa a 399. To, sai kuma Wurrat, shi Wurrat ɗin nan shine sakataren Mugira. To, shi ma kansa sakataren Mugira ya rawaito daga Mugira. Abu Dawud ya rawaito a hadisi na 165. To, wannan a gurguje za mu ga mun kawo kamar guda 35. To, idan muka tattara wa'annan ruwaya, babu shakka za ta nuna mana cewa ruwayan nan da Abu Qaisin yayi akwai kokonto a cikinta. In ka fa za a yadda da wacce ruwaya, sai fa duk an wahimtar da wayannan malaman baki ɗaya. Sai an wuce dukkan sun yi wahami baki ɗaya. Haka ba zai yi ba. An gane ko? Yawwa, kuma akwai wani abin ban mamaki. Ita wannan kissa ce guda ɗaya wacce ta faru da manzon Allah da shi Mugira a cikin yaƙin Tabuka fakat, sau ɗaya aka yi ta rayuwa. An gane ko? Yawwa, ba ta maimaitu ba. Kuma waɗanda suka ji suka rawaito ta sun rawaito ta ne a rarrabe. Wani ya rawaito ƙarshen kissar maganar sallar Abdurrahman dan Auf, an gane ko, tare da manzon Allah. Cikakke ta shi da cikin wadda Imam Malik. Wasu kuma sun rawaito asalin ta tun daga wato wani gurin ya sun ya zai cire masa takalmi, ai cire masa takalmi. Sai ke ta da'ahu ma fa inni adhaltu ma dahira sai ko ya zo a cikin Bulugul Maram da sauran hadisi. To a saboda haka ruwaya ce guda ɗaya. To a nan wajen wani abun ban mamaki. Ana ji ko? Akwai wata ruwaya ƙwaya ɗaya, shine min husnul hazzi, daga cikin mafi kyawun hazzi, anna hunaka riwayatan, akwai wata ruwaya bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce, rawa Dabarani bi nafsi isnadi Abi Qais. Dabarani ya rawaito da irin isnadin Abi Qais. Tana nan a cikin Mu'jamul Kabir, juz'i na 20, shafin 114, lamba ta 995. Bari ku ji. Qala haddathana Abu Muslim al-Kishi, thiqatun, amintacce ne. Qala haddathana Abu Asim, shi ma thiqatun min rijal sahihaini. An Sufyana, thiqatun min rijal sahihaini. An Abi Qais, thiqatun min rijal al-Bukhari. An Huzayl bin Shurahbil, thiqatun min rijal al-Bukhari. An al-Mughira bin Shu'ba annan, wannan kuma sahabi ne, baya ya ƙarfin a masa tazkiya, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama masaha ala al-khuffaini. To dan Allah jama'a, Ba sai mu ɗauki ruwaya da ta dace da sauran jama'a ba, mu ƙyale wacce ruwaya mai jawrabin da na alaini. Ai an gane ko? Da yaso zaka illar daga Abi Qaisin ne kamar yadda muhaqqiqai suka tabbatar, amma gashi a nan an samu wata ruwaya waccan ku akwai iddirabi a cikin ta da yawa. An gane ko? To saboda wannan hadisi ba a izna da shi kan maganar ya za a yi da sauransu. To sai maganar jaurabi. Da ana maganar nan wanda ya ce to ai jaurabi aka ce jaurabi jaurabi. To shi jaurabin nan ana jigo? An rawaito daga shashin sahabban manzon Allah sun yi amfani da jaurabi, amma me ya jaurabi? Ko kuwa? Yawwa. Jaurabin da sahabban manzon Allah suka yi amfani da shi ba irin jaurabin da ake amfani da shi ba ne yau. Domin la'anna tilka, domin waccan tugal dilka a bayani tana rufe iya idan sawu ne. An gane? Wa hazihi amma ta yau tugal disaƙai tana zuwa ta lulluɓe haka babuwa gaba ɗaya. Wa tilka waccan ta zamanin sahabban manzon Allah yumkinu mutaba'atil mashi alaiha. Za a iya tafiya akan ta ita kadai ba takalmi. Wa hazihi la yamshi alaiha min dunillahi alaini illa majnun. Ko ba haka ba ne ba? Ba mai tafiya da safa ita kadai a wannan zamanin sai mai tabuwa. Saboda kaga shi ba abin izina ba ne ba. Wa anta tara to yalla ba ya shi wannan ma. Ya sabbe ni guda. A ba yalla bai guri man nan. Ko? Ko idanan ma. Danan. Bismillah. Eh. To saboda haka waccan ita jawrabi na can idan ka sa ruwa baya shiga ciki ya je ya taba kafa. Da Allah akwai safar da yau in ka zuba mata ruwa ruwan ba zai shiga ba. To ya za su raina mana hankali? Ko ba gane ba? Yawwa. Kuma akwai wani abu ba da ya kamata mu gane. Don Allah idan ana sanyi galibi ba an fa amfani da hufi da safa ɗin nan ba lokacin sanyi. Sanyi in ana yi kauɗin nan ba kowa gudun ruwa ake yi ba. Eh? Yanzu idan ka zo ka sa wa safarka ruwa tausayin kanka kai ko cutar kan kai? Cutar kan kai. Ruwa zai daɗe bai bushe ba a jikinka. Ko ba haka ba? Sanyi kuma ya ta damun ka. Shikenan ka jin kanka kuma kai tawari ma an ka shigo guri. Bare kuwa kai tawari ka shigo guri. Saboda haka wannan illa ce. Saboda haka mu abin da yake tabbatacce, abin da hankali wato sahihun nazar tsokaci wanda yake kyawa ya tabbatar da shi, hikima tabbatar da shi, hankali tabbatar da shi cewa waɗannan jaurabi ne ba za a yi amfani da shi ba. Domin me? Ta saba da jaurabin zamanin as-salaf as-salih. An gane ko? Yawwa, to wannan kuma ta yanzu kowa ya san aibanta na rashin tsafta da sauransu. To an samu wasu daga cikin yan ibala suna kafa hujja da maganar Ibn Taymiyya akan maganar sa safa. An gane? Suka ce ai Ibn Taymiyya ya halatta ya ce mutlaqan ai amfani da safa. Ma'ana jaurabi na qutat alqutaniya na auduga. Ana ji? To sai muka ce wa amma bin nisbati li ihtijaj al ba'd bi kalam Ibn Taymiyya. Wannan abin da sai kafa hujja da shi. An gane? Faqad aradahu ma fi sharh umda. Wannan zance da suke faɗarsa. To abin da ke cikin sharhul umda nasa shi Ibn Taymiyya ya yi masa mu'arada, wanda shine babban littafin sabon dogaro. Ga abin da ke cewa cikin sa. Sai ce wa amma ma la yumkin mutaba'atul mashi fihi. Abin da ba zai yi a tafiya da shi ba. In ma li dhiqihi ko dan kuncin sa, aw siqalihi ko nauyin sa, aw takasurihi ko kuma kakkare masa bil mashi da tafiya, aw ta'azzurihi ko kuma ya zama ba zai wahalar kare qiqil khiraqi kamar yanki wanda yake wato raqiq mai santsi kenan, aw lubut ko kuma shi wannan auduga din, to lam yajuz mashuhu bai halatta a shafe shi ba, inji Ibn Taymiyya. Me yasa ya ce la'annahu laysa bi mansusin, dan ba abin da annabi ya faɗa ba ne, wala fi ma'anar mansus, baya cikin abin da yake ma'anar mansus. Ana ji ko? A me ma'anar mansus? Na taɓa faɗa wannan, muna zan in Allah ya sa ko kun gane shi ko kuma ba ku manta ba kai. A karatun mu na rakawo mun yi maganar sa. Akwai abin da yake annas, akwai abin da yake ma'anar nas. Ko? Shi nasi da Allah ce wa abudullahi wa la tushriku bi shay'a. Ku bauta Allah fa tare da shi. Nasi kenan. Qul huwallahu ahadun, Allah ɗaya ne. Ba mai sai maka a ai abin da ake nufi in aka zagaya aka koma baya abu ɗaya ne, ma'anarsa ɗaya take ɗauka. Amma duk abin da yake ɗaukan ko kuma kai istinbadi, zaka iya istinbadi ka fitar da hukunci a cikin wata mas'ala. An gane? To wannan istinbadin da kai ka fitar da shi daga cikin mas'ala, To wannan shi ake kiransa ma'anan nassi. To wannan ku sai malamai. Ina fatan gani. Yawwa. Malamai ne kadai za su yi wannan. Man lam yakun mujtahidan fal amalu minhu bi ma'anan nassi mimma yuhzal. Haka mai Maraqi Su'udi ke faɗa. Duk wanda bai zama mujtahidi ba, to yin amfani da ma'anan nassi haramun ne a wurinsa. Saboda sai dai kai amfani da nassi kawai. Nassi ba mai hana ka. Allah ya faɗa, Annabi ya faɗa, kuma zahiri. Amma ma'anan nass wannan sai malami. An gane ko? Yawwa. Yawwa. To Allah ya sa mu dace. To wannan a maganar wannan kenan ko? To daga cikin malaman zamani kuma har ila yau so muke mutum ke wannan matsala gaba ɗayanta. Daga cikin malaman zamani kuma akwai wanda suke ganin a'a, ai ba komai dan a yalwata mutane, ai tasirin alal nasi, ba komai a yassara wa al'umma. To ai abin da suka kasa ganewa, shi yassara wa al'umma yana yiwuwa da sharaɗin da al'umman musulunci suka haɗa a kansa. Ashe in dai za a ba buɗe wannan ƙofa, zan ce a raka nawa kake, azhar nawa kake yi ne? Ai na kana wahala, nan ka durƙusa da kake tasowa, ka kai bi ma. Ko? A in dai za a yi sarau, in za a buɗe wannan ƙofa sai haka. Amma tun da addini ga yadda yake, to haka za a tsaya da addini yadda yake. Mu addinin ba ma modernize, kullum muna maimaitawa. Ba ma sabunta shi mu yadda yake haka muke so mu yi abu. An gane ko? To kuma babu shakka yin sallah wadda aka yi ittifaki a kanta, kowa ya san ba za ta haɗu da sallar da aka yi saɓani ba. Yanzu duk wanda ya zo ya sallah da hulfi a jikinsa, ba wanda yake hukunto a kansa. La ɗan ɗariƙa wala ɗan izala. An gane ko? Wala ga magaru kuma. To idan ka sa safa ba, ani yanzu ko a Maka na ga mutum a limamin Maka ne, na ga ya je ya shafi safa ya zo zai limanci, to na koma ku gida ne sallata. Wallahi na koma masauki ne sallata, Allah na gani. In ban sani ba zan bi ka sallah ba da zan yi, amma na sani wallahi ba zan bi ka ba. Ina fatan gani. Yawwa, ka je wajen Allah lami lafiya, ba ka da wata dabara da zaka tsaya kana wani. To sannan har ila yau annabi yana faɗa da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Faman taka shubhati faqad istabara dinihi wa irdihi wa man waqa fi shubhati waqa fil harami. Wannan abu ne a fili tun ummatul azfar kaje karanta wannan hadisin. Kar ka yadda ka je ka fada cikin bayan kai hankali kuma kawai shikenan daga ce a da komin safa bari in shafa kai. Kuma da yake shafa safa ce wayannan sharuɗan da muka faɗe su dazu ba fa ruwan su. Haka suke amfani kawai a sata kawai a shafa shikenan na kawai an yi sa. To wasu kuma suka ce a ai kiyasi ne akan hulfi, ai shafa akan safa kiyasi ne akan hulfi. Ana jigo? To yanzu dan Allah yanzu da mu ne muka wannan magana. Ku dinga auna fa. Yau mutum ca ya ce fa salatul fatihi bai yadda salatin annabi ba ne. Saboda haka sai dai salati ibrahimi wanda ya fito daga bakin manzon Allah. To yanzu kai safar da kasa ita kafan manzon Allah ta fito? Ai ranar hankali ne a ciki. Ko ba gani ba? Ai kamata yadda kace baka yadda da can ba, to nan ma kuma kace ma baka yadda da shi ba. Ai ka wallahi kamata ce wannan safa ko ƴan dariƙa ne ma suka fito da ita. Ku kalli abin da kyau yadda suke wannan shegantakon, kamata ce ba izala ce ta fito da safa ba. Amma kawai sai a fito saboda abin ya zama kawai bari in fito da na nima. Eh, nima bari in fito da na style din. Ko? Ma'ana nima ko na rasu nima na fito da wata ka'ida cikin addini. Ka ku ji lahira ka kallon abin da zai faru. Wallahi. To sun manta da cewa tun farkon karatun da muka yanzu mun ce shafa huffi rukhsa ne. Ko ba haka ba? Rukhsa ne. Kuma malaman usuliyin sun haɗu baki ɗaya akan cewa ba a kiyasi akan rukhsa. In dai abu rangwame ne, to ba za ka kiyasi to a to ni ma bari in abu kaza ba. An gane ko? Wannan shine abin da yau malaman usul fiqh suka faɗa. Imam Zarkashi yana faɗa cikin Al-Bahr al-Muhit ya ce wala yuqasu illa ma aqalna ma'anahu. Ba a yin kiyasi sai abin da muka gane ma'anarsa. Yanzu shafa ita kan shafa kuma ai shi ma garin maqul ma'ana ne. Ko ba ka ba? Wanke kafa ita kanta garin maqul ma'ana ne. Dan kafa ka lafiya lau kayi wanka ka fito daga wanka. Amma maka da zaka sallah dole sai ka sake wanke ta. Ashe ka garin maqul ma'ana ce, ashe ba da kake wankewa ba. An fahimta ko? To ashe ba za ka yi kiyasi akan abin da baka gane ma ma'anarsa ba. Aka ce sa safa, in ka sa safa yanzu ai sa hufi, in ka sa hufi za ka yi shafa a kansa. Kuma aka ce kai in za ka shafa ɗin ma shafa sama ba sai ka shafa ƙasa ba. Don Allah yanzu ina hankali zai gano wannan abu. Ba ga ɗazu mun karanta sai da yana cewa da hankali ke aiki Da sai a ce ƙasan ya kamata a shafa domin ita kake ta ko guri guri da ita. Amma ce a sama ake shafa, na ga annabi ya shafa a sama bai shafa ƙasa ba. So haka shi sa sai Zarkashi ke cewa wali hadha qulna fil masail al khuffaini, shi sa muka ce akan shafa kan hufi guda biyu la yuqasu alaihi ma imamatu, ba za a kiyasa ta to bara mu shafi rawani irin yadda mu shafi hufi guda biyu ba. Wala burqun, ba za a shafi burqu ba. Burqu shine wato hular kai, irin ina irin rigar nan ta mutanen Maroko ko ha ya ni ma ran alamun na sa ko ni ma dan Maroko ne ma ko ba ka ba ne? Eh, wanda ake sa ita ce burku. Duk burku shine wato rigar da hularta take jikinta. An fahimta? To ita ce wannan. Wala qufazani, ya ce ba za a shafi qufazani ba, safar hannu. Safar hannu. To kaga a nan safar hannu ga ta da ma sun zamanin manzon Allah, tunda hadisi ya zo akan qufazain cewa ba za a sa qufazain ba a aikin hajji da sauransu. An gane ko? To qala Shamsuddin Az-Zahabi, Zahabi ya ce la'anna al-masha rukhsatun liman alayhi khuffan, shi shafar huffi rangwame ne ga wanda huffi biyu yake cikin sa, fala ya tajawuz zalika, baya ƙetare haka. Da Allah kallo wannan jama'a, ba mu ce muke cewa Shehu Tijani ya ce ba ai, ko ba ka ba? Ba ta muke Shehu Ibrahim ya ce ba, mun kawo Ibn Taymiyyah ya ce, mun kawo Imam Zahabi ya ce. An fahimta? Dan a gane su masu shafa hufin nan wai wasu wasu ka halatta mu shafa hufin nan ne. An gane ko? Sai ce wal asal, abin da yake asalin ji Zabi, wujubal gasli, wujubul gasli shine wajibcin wankewa. Illa ma khassahu sunnatun sabitatun aw ijma'u, sai abin da sunna tabbatacciya ta iya taksisin ta ko kuma ijma'i. Sai ce walaysa alal na'alaini wala alal jawrabaini wahidun minhum. Ku kalli ba, ya ce sam shari'a bata yi izini akan takalmi guda biyu ba, bata yi izini akan jawrabi guda biyu ba. Kaga dama yana nuna mana wancan hadisi na Abu Qais ya gama rushe shi baki ɗaya. Shi zan ke ga mana cewa takalmi da jawrabi ba izina da su. Wa qala al-Armawi, Armawi yake cewa amma rukhasu, ya ce amma ita rangwame fa hiya minahum min Allah ta'ala, bai wace daga Allah, fala ya ta'adda biha amma warida, ba a ƙetare inda ta zo. Wa hina izin, a wannan lokacin yumtanu an yuqas alaiha, haramun ne a yi kiyasi akan ta. Wa qala Tatai, Imam Tatai ya fara, wani malami ne dan karni na tara, ai dan karni na 10, wanda ya sharhi risala, ya sharhi Musa Halil ma, yana da manyan rubuce-rubuce da yawa. Ya sharhi risala amma iya rabi yayi, amma juzu'i uku ne manya-manya, kowanne kamar rakau yake. An gane ko? Yace wal asalu, asali adamul qiyasi ala rukhasi, ba a yin qiyasi akan rukhsa. Wa huwa raji'u inda al usuliyin, shine abin da yake abin rinjaye a wajen malaman usul. To Allah ya sa mu dace. To saboda haka wannan yake ƙara nuna mana dai muke yi kanmu da amfani da safa a wajen shafa. An gane? Yau wanda kaga yana yi, idan kaga wato gani yayi ana yi, in za ka iya man nasiha yi masa, fa zakir in zakir in nafa'at zikra, in nafa'at zikra. An gane ko? Yawwa, in kaga in ba zai karɓa ba to ƙyale shi. Yawwa, amma dai kaka yi kai sallah bayan sa. In kuma za ka yi to ban hana ka ba, ni dai ba zan ba. Yawwa, shikenan. Assalamu alaikum warahmatullah. Don na ga za mu tsaya nan insha Allah. Sati in Allah ya kai mu bayan sallah, don karatun mu yau bayan Kabiru ai sai mu rubuta karatu yau. To kaji man Kabiru kai tsaye ya ce a rufe karatu. Eh, to saboda haka za mu hakura sai Allah ya kai mu bayan sallah. A yau dai insha Allah rana ita ne ba za a gabatar da littafi na Alfiqh Maliki, ko da ke da yau dan an fara karanta kalan kalan a cikin sa, amma dai rana ita insha Allah.